Sunana Hajara Aliyu, ga takaitattun labaran Channels. Ministan Shari'a kuma Attorney General na Tarayya Abubakar Malami ya ce gwamnatin tarayya na amfani ne da tanade-tanaden da ke ƙunshe cikin dokoki da tsarin shari'ar ƙasar wajen gudanar da al'amuran da suka shafi shari'a a kotuna. Ministan Shari'ar na martani ne ga wani rahoto da ake yadawa a kafafen yada labarai da ke cewa wani babban lauyan Najeriya ya rubuta wasiƙa zuwa ga Attorney General na tarayya yana buƙatar sa da ya saki jagoran masu fafutukar juyin juya hali a Najeriya, Omoyele Sowore. A nan kuma babban sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya sanar da cewa rundunar na daf da fara amfani da dabarar nan ta shigar da al'umma cikin harkar tsaro a matakin unguwanni a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar nan. Babban sufetan 'yan sandan, wanda ya zayyana irin nasarorin da rundunar tasa ta samu a bara, ya baiwa al'umma tabbacin cewa an ɗauki matakan samar da cikakken tsaro a ƙasar nan a lokutan bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda uwar jam'iyyar APC ta ɗage dakatarwar da ta yi wa wasu jigajigan mambobinta biyar a lokuta daban-daban. Mambobin da al'amarin ya shafa sun hada da gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu da Sanata Ibikunle Amosun da takwaransa Rochas Okorocha da Mr. Osita Okechukwu da kuma Mr. Usani Uguru Usani. Sanarwar da sakataren yada labaran jami'ar APC na ƙasa Lanre Isa Onilu ya fitar ta bayyana cewa an ɗage dakatarwar ne a bisa dacewa da manufar jami'ar ta yi wa kowa adalci da ta tsara domin tabbatar da zaman lumana tsakanin 'ya'yanta. Yanzu kuma sai ƙetare, inda ake tuhumar uwar gidan mataimakin shugaban ƙasar Zimbabwe da yunƙurin yin kisan kai. Hukumomin a birnin Harare sun hana ba da belin Mari Mubaiwa, wacce tuni take fuskantar tuhumai-tuhuman aikata almuhundana bayan da ake zarginta da yunƙurin hallaka Janar Constantino Chiwenga a yayin da yake jinya a Afirka ta Kudu. Daga duniyar wasanni kuma, hukumar kula da wasannin ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta shigar da ƙararraki gaban kotunan ƙasar Switzerland daban-daban akan tsohon shugabanta Joseph Blatter da tsohon mataimakinsa Michel Platini. FIFA dai na neman a biya ta diyyar kuɗin Switzerland Faransa miliyan 2 da ake biyar Mr. Platini ba bisa ƙa'ida ba a watan Fabrairun shekara 2011. Hakan dai ya biyo bayan shawarar da kwamitin gudanarwar hukumar ta FIFA ya yanke. Takaitattun labarin kenan, sunana Hajara Aliyu.